Na miƙe ne nan domin in ƙara maimaita wani ƙuduri wanda na kawo a gaban wannan majalisa na ambaliyar ruwa da ke faruwa a garin Dankama. Kusan wata 8 kenan da kawo wannan ƙuduri, Mr. Speaker, ba hukumar da ke bata je ba, RAMS, SEMA, dawa-dawa, yadda aka rasa rayukan al'umma. Mr. Speaker, kowa ya shiga ya gano, ya auna wuraren, an yi awo wanda za a aiki, amma har yanzu, Mr. Speaker, ko rami ɗaya ba a gina ba. Mr. Speaker, wannan ambaliyar ruwan da ake yi abu ne na adiba, abu ne na tashin hankali, Mr. Speaker. Idan yau damana ta sauka, yau da wuce wata 3 daidai ba damana ta sauka, Mr. Speaker, al'umma muna cikin wani hali na halin ha'ula'i. Mr. Speaker, za mu kawo abin mu kuduri namu mu sa kuma a je a gani, amma daga ƙarshe, Mr. Speaker, sai a waye gari babu abin da aka dasa a kan. Mr. Speaker, har yanzu garin Dankama, har yanzu, har yau yadda muke, mutane na hallaka kan wannan ambaliyar ruwa, saboda ruwan tun da aka yi shi har yanzu bai taɓa garin nan. Mr. Speaker, ba a yi wata 3 ba yara guda biyu suka hito suka faɗa na ruwan suka hallaka. Mr. Speaker, yanzu ba a wuci sati 4 ba wani yaro ya tahi cikin wannan ruwan, ɗan ɗan makwabcin ana ce da wani ɗalha mai ƙarfi, shi ma ya faɗa wurin wannan ruwan, rayuwar shi ta hallaka. Aƙalla, Mr. Speaker, wannan ruwa na Dankama an rasa rai ya kai rai 18, rayukan mutum 18 an rasa su. Amma har yanzu, Mr. Speaker, ba a ɗau ma mataki ba, balle a bi a hidda hanyoyin ruwan nan. Mr. Speaker, mun kawo wannan abin gan mun bi mun haɗi, an kawo, an kawo abin, amma abin yau ruwa na sabka garin zai ƙara tun wayewa, ka ji ana ta can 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 cewa akwai wakilai, akwai gwamnati, kuma mutanen nan suna biye da gwamnati sau da ƙawa. Garin Dankama gari ne ma na jam'iyyar APC, ba ta da wata adawa cikin ta. Mr. Speaker. Mr. Speaker, ya kamata a dibi kokenmu. Ɗan uwana ɗan majalisu, ina son ku ƙara goya min baya, kuma kowa duk wanda ke nan ɗan majalisa ya san halin da garin nan na Dankama yake. Kuma mu wakilai ne, kuma gwamnati ita ce ke kula da rayukan al'umma da dukiyoyinsu. To wannan wuri ya kasance, Mr. Speaker, muna rasa rayuka, muna rasa rayukan al'umma, ko muna rasa dukiyoyin, saboda an yi asarar gidaje, gidaje bila adadin, ba su da iyaka. Akwai wata unguwa, Mr. Speaker, wadda ake ce ma unguwar 'yan goli. Baki ɗaya, Mr. Speaker, wannan unguwa baki ɗaya ta narke baki ɗaya. Mutanen nan bayan Allah suka zo suka sa kuɗaɗen suka gyara da masallatansu da komai da dabbobinsu suka gaba. To Mr. Speaker, ba mu da wata matsala wadda ta wuce a gyara hanyar ruwan nan ta gulbi. Gulbi ne ke zagaya, Mr. Speaker, na shigowa garinmu. A ɗau aiki mai kyau a gyara mana ruwan nan su bar shiga cikin garin nan. Ruwa ne daga babban gulbi in suka taso gulaben duk wani dam wanda na gama wanda ke nan na Jibiya, na Ajiwa, na Makurda, na Muduru, na ɗan Nakola, duk wani sunuwa, Mr. Speaker, ta hanyar garin Dankama suke zuwa. To ba su da hanyar da za a daɗa ruwa, Mr. Speaker, ruwan su rinka wucewa, suna wucewa zuwa gaba, sai dai su shiga cikin garin, daga cikin garin sannan su yi rawar su dawo. Akwai manya-manyan ramuna, Mr. Speaker, har yanzu haƙo gangajen ruwa ne bankare suna ta ci mu mutane. Kuma har yanzu cikin garin yadda za a hita hanyoyin ruwan babu abin da ake. Mr. Speaker, muna neman wannan abu a taimaka mana, a ɗauki mataki na gaugawa cewa a je a fara aikin nan a garin Dankama, Mr.